Alhamdulillahi, wata siga ce da ya kamata mutum ya bi, musamman idan Allah ya arzuta ka da sabon gida, ko kuma a'a amarya ce aka ɗaura mata aure za a kai ta gidan aurenta. To ana so a lokacin da za a shiga wannan gida, ko kuma a ce ka gama sabon gidanka ne, to akwai wasu tsari na addu'o'i da ya kamata ka bi wanda yake mujarrabun, magabata sukan yi amfani da wannan hanya, kuma Allah subhanahu wata'ala yana tsare wannan gidan daga dukkan fitina da bala'i. Hanyar da ya kamata a bi ita ce, sai misali mutum ya samu ruwa, in son samu ne ruwan Zamzam, in ba a samu ruwan Zamzam ba sai a zuba ruwa gwargwado haka ga kofin da ya sawwaƙa. A wannan kofin, a wannan ruwan ne ake so za ka karanta wasu ayoyi guda biyu. Duka ayoyin suna cikin suratul Tauba ne, suratul Bara'a. Aya ta farko da za ka karanta ita ce Bismillahir Rahmanir Rahim. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Za ka karanta ta kafa 11, kowane kafa ɗaya ka karanta qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, sai ka tofa. Haka za a yi har sai an yi 11. To daga nan sai kuma a karanta aya da ake so a karanta ta ƙarshe, ƙarshen suratul Bara'a din, suratul Tauba, ita ce fa in tawallaw faqul hasbi Allah hasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ita ce ita ma za a karanta ta kafa 11. Hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, haka har sau 11. Idan aka gama karantawa, duk hanyar mashigar gidan, hanyar shigan ƙofar kicin ne, hanyar mashigar gidan, sai a ji a wawwatsa wannan ruwa. Bi qudratillahi ta'ala, da wani mugun abu da yake wurin da sauransu, duka Allah zai kawar da su. Dama mina sunna ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhizuha quburan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku sanya wani yanki na sallolinku a cikin gidajenku, kada ku mai da gidajenku su zama tamkar kabari, wurin kwanciya kawai. Dama ya kamata lokacin da zaka shiga gidan, ko za a kai amarya ne ko sabon gida ne, ku shiga da alwala, kuna zuwa sai ku yi nafila raka'a biyu. Wannan nafila daga kuka yi din za ta zama kariya, kuma za ta zama alhamdulillahi albarka ga wannan gida. Sannan bayan nan kuma dama mina sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa duk gidan da aka karanta Bakara a cikin wannan gida, kwanaki 3 shedan ba zai shiga wannan gida ba. Za a karanta suratul Bakara, wasu ma na cewa za a karanta Ali Imran, wasu ma suna cewa za a karanta suratul Kahfi a irin sabon waje, da nufin Allah ya ba da kariya ta matan. Duk wanda ya riƙe irin waɗannan, tabba za a samu taimakon Allah. Kuma lokacin da za a shiga gidan, dama mina sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da za ka shiga sabon waje, ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, ka faɗa su uku, har ka bar wannan wuri ba za ka samu cutarwa daga duk wani abin halitta ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya Rasulallah.